Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Ko kwalliya za ta biya Barcelona kuɗin sabulu a cacar kashe kuɗin da ta jefa kanta duk da ɗumbin bashi? Arsenal ta sayi Zinchenko daga Manchester City. Masu kallon da muka sauraron mu a daidai wannan lokaci, kafin mu karanta muku cikakken wa'annan rahoto, muna so ku dakata ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun samu. A kuma danna alamar like saboda shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku sababbin labaran ƙwallon ƙafa. Ga dai cikakken wa'annan rahotannin. Ko kwalliya za ta biya wa Barcelona kuɗin sabulu a cacar kashe kuɗin da ta jefa kanta duk da ɗumbin bashi? A watan da ya gabata, mataimakin shugaban wato fannin tattalin arzikin Barcelona, Eduard Romeu, ya ce yana buƙatar Euro miliyan 500 don ceto ƙungiyar. Yanzu makonni 6 bayan haka, ƙungiyar na ta wadaƙa da kuɗi wajen sayen 'yan wasa. Kimanin fam miliyan 100 ƙungiyar ta kashe wajen sayo ɗan wasan Leeds United Raphinha da na Bayern Munich Robert Lewandowski, haka kuma tana zawarcin ɗan wasan Sevilla Jules Kounde da na Manchester City Bernardo Silva. Kocin Bayern Julian Nagelsmann, wanda ya fusata, ya koka da cewa Barca ita ce ƙungiya ɗaya tilo da ba ta da kuɗi amma za ta iya sayen kowane ɗan wasa, kamar yadda su ma wasu manyan masana harkar wasanni suka kasa fahimtar yadda kulob ɗin da ake bin bashi fam biliyan 1 zai riƙa kashe kuɗi kamar haka da yawa. To sai dai wannan hasashe da ɗan kuskure a cikinsa. A nan mun binciki waton kakar kashe kuɗi ta Barcelona, kuma za mu yi bayani daki-daki kan irin cacar da kulob ɗin ya tsinci kansa a Las Vegas a shirye-shiryen tunkarar Real Madrid ranar Asabar ɗin nan ya tsinci kansa a ciki. A ranar 16 ga watan Yuni, mambobin Barca waɗanda suka mallaki kulob ɗin suka wato kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙyale shugaban ƙungiyar Josep Laporta ya aiwatar da wasu matakai na musamman na tattalin arziki don tara maƙudan kuɗaɗe. Mataki na farko shine na sayar da kashi 10 cikin 100 na haƙƙin gidan talabijin na cikin gida a cikin shekaru 25 wasu ga asusun saka hannun jari na Amurka da ake kira da Sixth Street da ya biya kusan fam miliyan 200. Kuma a ranar Juma'a kulob ɗin ya sanar da cewa ya sake sayar da ƙarin kashi 15 cikin 100 na haƙƙoƙi ga shi wannan kamfani, wanda ya ba shi Euro biliyan 300. Akwai kuma shirye-shiryen sayar da kashi 40.9 na ayyukan cikin ƙungiyar nan gaba kaɗan. Waɗannan matakai za su samar wa ƙungiyar sama da Euro miliyan 600, don haka Barca yanzu suna da kuɗi albarkacin matakan da suka ɗauka. Bayan matsalolin da tsohon shugaban ƙasar Josep Maria Bartomeu ya bari, wataƙila hanyar da ta dace don sake gina Barca ita ce tafiyar da al'amura sannu-sannu da kuma rage kashe kuɗi da dogara da 'yan wasa matasa. Amma Laporta ba shi da lokaci da kuma haƙurin jiran lokaci. Ba ya son a tuna da shi a matsayin wato mutumin da ya taimaka wajen farfaɗo da Barca ta hanyar kafa ginshiƙai don samun nasara a nan gaba. A maimakon haka, ya fi son a tuna da shi a matsayin wanda jarumin da yake farfaɗo da martabar ƙungiyar nan take. Bayan cin kofin Sipaniya uku kacal a shekaru 3, ya kasa haƙuri don samun nasara. Yana son ya lashe manyan kofuna kuma yana son ya lashe su a yanzu. Don haka Laporta ya gabatar da wannan sauye-sauye don cimma wannan burin. Amma ba za a iya raina girman cacar da ya sanya kansa ta kashe kuɗi duk da ƙalubalen da ƙungiyar ke ciki ba, don ba ma sani ba ko Raphinha zai yunƙuro ya taka wato rawar da ake tunanin zai taka, ko Robert Lewandowski mai shekara 34 zai taka rawa duk da shekaru, ko Ousmane Dembele zai iya yin wani tasiri duk da yawan samun rauni, ko taurarin matasa irin su Pedri, Gavi da kuma Ansu Fati za su iya ci gaba da nuna kansu, sannan ko shi ma kocin Xavi zai iya daidaita lamuran ƙungiyar. Lokaci ne kawai zai nuna, kuma cacar ta fi girma saboda yarjejeniya ce ta lokaci ɗaya kawai. Ko makawa babu, sayar da kadarorin ƙungiyar tare da zabga maƙudan kuɗi a buƙatar gajeren lokaci dabara ce da ba za a iya maimaita ta ba. Ba tare da kaucewa siddabarun da Laporta ke son yi ba, a fili take cewa kuma akwai buƙatun Barca ta zama mafi inganci a kasuwar wato musanyar 'yan wasa fiye da yadda muka shaida a 'yan shekarun nan. A lallai misali shine sayen 'yan wasan da ba a buƙata irin su Memphis Depay da kuma Martin Braithwaite da kuma wato Miralem Pjanic da Samuel Umtiti, idan aka yi la'akari da yawan albashin da suka wato da yawan albashinsu da kuma kwantiragi mai tsayi da ake ba su. A gefe guda kuma za ku ji cewa Arsenal ta sayi Zinchenko daga Manchester City. Arsenal ta sayi Zinchenko daga Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kammala wato cinikin ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ukraine Alexander Zinchenko daga Manchester City. Zinchenko, wanda ya buga wasanni da dama a ɓangaren hagu na bayan Manchester City, wasa 15 kawai ya buga a kakar wasan da ta gabata a ƙungiyar na kare wato kambun Premier League da ta ɗauka. Ɗan ƙwallo mai shekara 25 ya je Arsenal ne daga wato zagayen da Manchester City ke yi a Amurka don kammala komawarsa tasa bayan Arsenal ta amince da yarjejeniyar ta kai fam miliyan 30. Zinchenko ya saka hannu kan yarjejeniya mai tsawo kuma shi ne ɗan wasa na biyar da Arsenal ta saya kafin fara sabuwar kakar wasa. Wannan mafarki ne da nake yi tun ina yaro ya zama gaskiya saboda babban masoyin Arsenal ne ni lokacin da ina yaro, inji Zinchenko. Shi ne ɗan wasa na biyu da yake komawa Arsenal daga Manchester City a bazarar nan. Tuni Gabriel Jesus ya koma Emirates kan fam miliyan 45, inda har ma ya ci mata ƙwallo a wasan sada zumunta. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Kada dai a manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa da ɗumi su da zarar mun ɗaura. A kuma yi sharing, sannan a danna alamar like, saboda shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku sababbin videos da zarar mun samu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.